Amerika ta ambata, ta ce za ta fake da ta'addanci ta mallaki duniya. Saboda ita ta kirkiro abin da take nan ba da yake ba su samu wanda za su yi masa aiki ba, su suke da kansu. Sojojin Amerika da na Isra'ila suna na ƙasar nan, kuma suna nan suna tattaunawa da wai jami'an tsaron ƙasar nan, wai suna kawo tsaro daga wata tsiyawa ita Boko Haram, wanda ba ta san su ne Boko Haram ba wani abu. Maganan ƙwara ɗaya ce, kisan mutane, kisan kuma na rashin hankali, ba kan gado, a samu dandazon mutane kawai a kashe. In kun ce Boko Haram ne, me yasa kuka je kuka kashe mutane a masallacin Juma'a na birnin Kano? Sallah haram ne? Me yasa kuka je kasuwan sayar da wayan salula kuka tada bam? Shi ma yin waya ɗin haram ne? Yanzu kisa ne ake yi ko ta ko'ina, a kasuwa ne, a ofis ne, a kanti ne, a tashan mota ne, a gida ne, a titi ne, duk kisa ake. Saboda haka tunda labarin ne kenan kisa, gara ma ka san akan me aka kashe ka. To kuma kwanan nan kun ji inda DSS suka ba da wai gai gargaɗi, wai za a kawo hari na ta'addanci a Abuja, kuma za a yi hankoron za a kai harin ne a masallatai da cocuna, wai kuma za a yi amfani da 'yan mata ne. To don Allah, in ba ka da hankali, mu muna da shi. Don Allah, ina DSS suka san wannan magana? Inda gaske ne sun ji labarin ne, su je su kama wa'annan mutanen mana. Me yasa suke gargaɗin mutane? Su ne za su sa bam ɗin, ba wani ba. Sun yi tanadin 'yan matan da za su ɗaura ma bam su kashe, kamar wannan da suka turo mana a hanyar Kano, sun tanadin su ne, sai su ɗaura musu, su ingiza su cikin mutane, su matsa remote control. Ba wata tantama DSS za ta yi wannan kisa, kuma wanda ya ba da sanarwar is responsible in an yi. Ba ku ganin da aka yi wani kisa a wani hotel a Syria wanda ya rutsa da Mustapha Akkad, sai daga baya aka ce wai Isra'ila ta yi gargaɗi duk Yahudawan da ke wurin su bar hotel ɗin. Da aka yi 9/11, akwai Yahudawa da suke aiki a wurin su kimanin 5,000, ba ko ɗaya da ya mutu. Harin Faransa da aka kai, babu ba Yahude ko ɗaya da ya mutu. Isra'ila da Amerika suke wannan aiki. Wa ake so a maida wawa?